Yau fa za a rantsar da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Hukuncin kotu na ƙarshe, cewar shugaban INEC a yanzu yanzu dai ya bayyana wa jama'a wannan al'amari. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin ku ji irin abin da shugaban INEC ɗin yake faɗa. Amma kafin nan, kada ku manta, idan wannan ɗin ya kasance shine zuwanku na farko wannan channel ɗin, sai ku yi mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. A yanzu haka dai shugaban INEC ya fito ya yi wani jawabi wanda kuwa ya matuƙar ɗauka hankalin al'umma da dama, ba ma irin magoya bayan jam'iyyar NNPP. Inda aka ji shugaban INEC ɗin yana cewa za mu rantsar da Nasiru Yusuf Gawuna nan da sati ɗaya. Jin kaɗan da gama faɗin hakan, a yanzu yanzu dai rikici ya kaure tsakanin magoya bayan jam'iyyar NNPP da kuma ta APC. Inda aka ji magoya bayan jam'iyyar NNPP suna cewa ya zama dole mu kwantar da shugaban INEC gabas, mu sa wuƙa mai yankan rago, ko kuma mai kisan gilla, ko kuma ma dai mu ɓatar da shi a duniyar gabaki ɗaya a daina ganin shi. Tabbas bayan magoya bayan jam'iyyar NNPP sun gama faɗin hakan, a yanzu yanzu dai hukumar sojojin Najeriya wato Army haɗe da hukumar DSS da kuma ta 'yan sanda ta fara neman wayannan mutane da suka faɗi wannan kalma, domin kuwa ta je ta tsare su a gidan ɗan Kande. Nasiru Yusuf Gawuna ya fara haɗa inasa inasa domin kuwa ya tabbata shine zai zama gwamna a jihar Kano, inda ya ƙara cewa ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen rantsuwar da ni. Za mu kawo muku ƙarshen shirin a nan wajen. Ku yi mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labarai da rahotanni da kuma shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 News, tashar al'umma. Sai mun ƙara saduwa a wani sabon shirin idan mai duka ya kai mu. Mun ɗaukar muku alƙawarin za mu dinga kawo muku shirye-shirye irin na siyasa.